Masu kallonmu da sauraronmu a wannan tashoshi namu na 'Yan Mazan Jiya TV, Alamin Sokoto TV, Gidanmu Arewa TV da kuma Jaruman Dambe TV. A barka ku da wuni da kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shirin da ke kawo muku tattaunawa da 'yan dambe waɗanda suke buga dambe a halin yanzu. Kamar yadda dai wannan shirin ya al'adanta, kamar yadda kuke gani, muna tare yau da wani babban bako, babban bako. To, kamar dai amma da muka saba, waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Tare da wa muke?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Sunana Dogon Mamman ɗan San Inna.
Na'am, muna tare da Dogon Mamman.
Insha Allah.
A Dogon Mamman, za mu so kaɗan ba mu tarihin ka a taƙaice. Ɗan wani gari ne kai, wace jiha?
To.
Kuma shekarun ka nawa?
Shekara ta 25. Ni ɗan Niger State ne, Mariga Local Government, Bangi.
Ok, kuna kusa da kamfanin waya kenan.
Insha Allah.
To, masha Allah. Dogon Mamman, dambe, duk wanda kaga yana dambe mafi yawa akwai sila. Wani gado yake, wani sha'awa, wani sana'a, wani kuma ma goranta mai ake ko kuma a mai wani abu da ya bata mai da ya shiga dambe. To kai naka ɓangaren, ya aika ka tsinci kanka a cikin harkar dambe?
A gaskiya ni abin da ya sa na tsinci kaina a cikin harkar dambe, lokacin ne a garinmu ina wajen mahaifina kamun koma wajen mamana, ana dambe a garinmu Bangi, Sharaɗi. To ana dambe da irin haka, ana dambe irin haka, so ni ina zuwa kallo a hankali, a hankali, a hankali, hankali, har na fara zama cikin 'yan dambe. To ina cikin zama cikin 'yan dambe haka dai a hankali, a hankali, yau in je yau yau dai, har dai ni ma abin ya ɗauki ra'ayin kaina. Allah ya tsindamar da ni a cikin wannan harkar ta sana'ar dambe.
To kana ƙaramin yaro ne sosai ko kuma a dun kamar daga fara zuwa damben ka zuwa yanzu za ka ɗauki kamar wani lokaci?
Gaskiya a tunanina ko ban daɗe da yawa ba, zan iya irin kai shekara 10 da ko kuma dai 9 dai, zan da irin kai 10 ko 9 dai haka gaskiya dun.
To alal akalla dai kenan ko da ka fara dambe za a yi magana ka kai shekara ko da maybe 15 zuwa 16 kenan.
Eh.
Ko da ka fara dambe.
Da ƙarfi.
A ina ka fara dambe?
A inda na fara dambe, Bangi.
Na cikin garin da kake. Ok, ana dambe dama wannan ɓangaren kenan.
Eh, ana dambe dama gaskiya garinmu. Irin damben biki ne irin haka ta fara haɗuwa, sai na fara dambe gaskiya a cikin garinmu.
Kana tuna wanda ka fara dambe da shi?
Gaskiya zan tuna da shi, wani bakude ne ana ce mai Shagon Dogon Sarƙa. Bakude, ban taɓa mancewa, wani bakude ne da Shagon Dogon Sarƙa.
To ni na san Shagon Dogon Sarka, amma ban san wani ba wanda na sani ne ko ma dai na san wani yaro yana da tsayi haka, Shagon Dogon Sarka, wani bakude.
Wani bakude ina
Eh, sosai sosai, tabbas tabbas.
Shi ne.
To yaran nan naku yayi rana?
Eh, mun yi dambe da shi ya ba kisa.
To daga nan Bangi sai kuma aka yaya?
Eh, to daga Bangi dai ana nan ana yi dai ana yi har dai damben ta watse, sai kuma ta ƙara komawa ban Sharaɗi, daga Sharaɗi ta dawo Bangi. To daga nan ne gaskiya dai komai yakan kama. Na je daga Bangi, an bar dambe Bangi, sai na je wani gari ana cewa Kwanan Mariga, abin nan Tagina.
Ta Gina, eh, sosai.
To na je Tagina, Tagina ne na je Tagina, daga Tagina na je Makera. To shikenan komai ya ci gaba.
To mafi yawan lokuta akwai waɗanda idan suka shiga dambe sukan samu challenge, musamman a gida wurin iyaye da sauransu haka, wasu ba su so da sauransu. Kai duk irin waɗannan ƙalubalen baka fuskanci shi ba lokacin da zaka fara dambe, duba da cewa wasu suna ganin kamar dambe matsala ne ko wani abin nan dai daga ɓangaren iyaye dai haka? Ka samu wannan matsala a ɓangaren family din gidanku?
Eh, gaskiya na same shi lokacin, saboda lokacin ina samun kuɗi a garinmu, saboda gaskiya tun lokacin da na taso ni dai lokacin ina dambe, akwai na haɗu da mutane da yawa wa'inda suna ƙaunata, saboda me in na je gidan dambe, in dai baƙo ne ya zo garinmu lokacin su bawo algasira, su Dogon Jamilun Bangi, duk ma ba su fara dambe ba.
Na'am na'am.
To in dai an mutum ya zo baƙo lokacin, in dai na dambe da shi, gaskiya Allah na ɗora shi kaina, ina samun kuɗi sosai. To amma in na je kuɗin wani bi zan je gani da kuɗin, ba zan iya zuwa da su gida ba, sai dai in raba ma 'yan dambe.
Saboda za a tambaye ka yan daga ina.
Yawwa, to sai ran nan aka kawo wani ɗan dambe lokacin ina Gurma da ana ce mai, ya ina tunanin ya rasu, ake cewa Dogon wa ake ce mashi Drago, Shagon Drago ne. Garkuwar Drago ake ce mai. To sai muka yi dambe da shi, Allah ɗora ni kan shi, na buge shi, eh, na samu kuɗi sosai. To akwai ƙanin mamata ana ce mai Mamman, Sai ya je kallon damben. Da ya je kallon damben, to lokacin shi yana ɓangaren Jamus ne, ni kuma ina Gurmaɗa. Ka gane? To sai ya je gida, da ya je gida ke gaya mamanmu, ai na fara damba kaza kaza kaza, na samu kuɗi ban zo ba. To ana cikin haka ya fita, ni kuma na shigo. Sai mamanmu take tambaya na, an ce man kaza kaza. Sai na je da kuɗi, ta nuna ma ita gaskiya ba ta so irin da haka dai, ta nuna ɓacin rai. To a hankali hankali dai irin abin ga na ƙurciya, ba ta so haka nake, ba ta so haka nake, sai abin har ya zo dai wani lokaci na yi wata doguwar tafiya, na je Benin.
Duk ta harkar dambe ta kai ka?
Yawwa, harkar dambe ba. Daga gida lokacin ana gobe babban sallah, ban mancewa, ban da ko sisi, ana sura kwana sati ɗaya babban sallah, sai na je Okwalo. Lokacin ba ku sani mai gidan dambe, sai na je Okwalo. Daga Okwalo sai na wuce Benin. Sai na kai wajen shekara 3 ko 4 ban taɓa waya da wani ɗan gidanmu ba ko mama ba, ma a san inda nake ba. To a haka haka sai dai Allah ya sa na samu lambar wani ɗan gidanmu, na waya da maman. Mama ta ce mata ai an azana mata kaza kaza. Na yi ce to don Allah in dawo gida. Daga Benin sai aljanin Kyallu ya ɗauko ne kawo ni Marabayan ya Abuja. To daga Abuja ne kwana 2 kwana 3 sai na gaya ɓanɓarewa zan je gida. Lokacin ba a ɗauki kuɗi dai masu ɗan gwaɓi irin haka lokacin dai daga
Me bi sallama damban ba a samun kuɗi da yawa ko?
Yauwa, lokacin ba sai na ce ɓanɓarewa zan je gida. To a irin lokacin da a yanda nake ƙoƙari a gidan dambe, ɓanɓarewa sai ya ɗauki 10,000, ina tunanin 10,000 ne, sai ya ce min ga 10,000 in je gida, in na je gida in zan dawo in kira shi zai tura min kuɗi. Sai na je gida. Ina zuwa gida mamanmu ta ce ta kama gaskiya ita irin wannan abun kaza, ta dingire irin faɗa da ranta ya ɓaci. Sai ta nuna min in dai har ina son damben, to don Allah in na je ga in daɗe shine.
Ka riƙa juyowa gida.
Yauwa, in rinka dawowa gida. Sai kakata ta kama mata faɗa, in dai ana hana ni, tun da dai yanzu in zan fita ba za a hana ni fita ba, in na fita irin kaza kaza haka dai. Sai ta nuna ta ƙyale ni kawai in ci gaba da abuna.
Na'am. Daga baya sai ta zo ta haƙura ta ƙyale ka ɗin.
Yauwa. Sai ta haƙura ta ƙyale ni. Sai kuma aka zo wajen babana shi kuma.
Na'am, shi ma na samu ƙalubale kenan.
Babba ma duk ina tunanin babana ma daga nan garin akwai wani dambe na taɓa yi da wata mamma a daidai, in ka tuno damben mota.
To.
Ka tuno shi ko?
Ba zan iya tunawa, ina jin kare, amma dai ban kai can ɗin ne ba.
To damben mu da wata mamman na daidai damben mota, sai babanmu ana kallo haka a TV, sai ya gani dambe na da auta mamman na mota, sai yake tunanin wani ne ha irin haka dai, abokanai haka dai. Sai ake cewa ai dan ɗanka kaza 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 yana ƙoƙarin me da me da me. Sai Allah ya sa bai yi nasara ba, aka buge ni, aka ban 200,000. Ali Zuma ya ban 200,000. Sai na dawo gida. Da na zo gida da kuɗin nan sai na gaya mai. To shi ma irin haka dai yana nuna shi baya so kaza kaza, amma shi gaskiya bai nuna baya so irin yadda mama na take hasala ba a kwanakin baya dai kawai. Shi ma dai abun har ya zo ya zama jiki yanzu ai shi ma.
Shi ma sai ya amince kenan.
Yanzu Gaskiya ban da matsala.
To, na'am. Kafin ka je dambe da ta da kai wurare waɗanda ake manya-manyan 'yan dambe haka, a kamar daga baya nan kafin duk ka fara zuwa waɗannan wuraren da ka faɗa. Damben da ka fara, shin ka fara tun da ka fara damben gida ka yi shi ne, ko kuma kana iya tuna koda wasu daga ciki waɗanda maybe kila daga baya duniya ta su waɗanda ka fara yin dambe da su can gida kafin duk ka fara fitowa waje?
Gaskiya akwai irin shine wanda na gaya ma, Dogon Drago. Lokacin gaskiya yana ƙoƙari sosai. Irin akwai wani ana ce mai Ali Shagon Dogon Tu. Akwai irin Bagon Sharbana da Bagon Autan.
Na san Dogon Shagon Tuwo, yana ganin damben shi neja.
To yau shi akwai wani Autan Bagon Shagon Balangara. Shi ma gaskiya lokacin yana ƙoƙari, yana ƙoƙari sosai. Akwai wani ana ce mai kuma Dogon Amadi, shi ma ban mancewa, Shagon Amadi.
To, komai na da sila. Za mu so mu san wani dambe ne kai wanda duniya ta fito da kai, wanda za a ce eh, yau na yi wannan damben, an gano an san waye Dogon Mamman. Daga yanzu kowa ya fahimci eh, ga Dogon Mamman, ga Dogon Mamman, saboda komai yana da hujja.
Lokacin ina Gurmaɗa ko ina Jamus? Lokacin ina Gurmaɗa ko ina Jamus?
Ok, saurara, na fahimta. Kahe kenan ya kamata mu ɗan yi toinin kaɗan. Abin da ke so in fahimta anan shine a ka gaya mana a matsayin lokacin kana Dogon Awilo.
Yauwa, lokacin da ina Dogon Awilo, gaskiya dambe guda biyu zuwa uku ne suka fara fito da ni har duniya ta dan fara sanin.
To, dawa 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 yi kai nan ma?
Dambe na farin shine Rabe Bagon Ebola a daidai. Dambe na biyu a Kano.
Ya kuka yi yaran mai ya tashi ne da kai?
Dambe na da Rabe Bagon Ebola, gaskiya a lokacin ba a yi tsammanin, kaga lokacin ya buge Bagon Mai Takwasara.
Na'am na'am.
Lokacin ya buge Auta a Kaduna, ya zo daidai lokacin yana kawar dai performing a kudu, ana cin abin ganin shi.
To sai ni kuma a nan Sokoto na fara dambe da shi a Rabe Bago Ebola lokacin nan garin ko na zo garin nan ya buge Sakwara, ya buge sauran 'yan dambe da yawa a tam ɗin. Ni nan anan na fara dambe da shi ya. To sai na muka haɗu da shi daidai, sai na ga ya zama babba lokacin ne kuma ga dai irin dai ƙarfi na gaskiya bai kan yi dambe da shi ba. Sai nake gaya ma Bagon Mai Bulala ke cewa kai ni yawwa Garkuwar Dutse nake ce mai wannan fa ni zan ina dambe da shi fa, abokin dambe na ne fa, kuma ma baya son dambe da ni, wahala nake bai.
Garkuwar Dutse kenan na
Sai Garkuwar Dutse yake cewa an kama shi dambe mana. Sai nake cewa Allah yake cewa eh, kawai na je na ce mai ya daure mu dambe. Sai ya ce ba zai dambe ba. Sai wani ɗan kallo ya zauna ce ga 20,000 mu yi dambe da shi. Sai ya anshi makil yake cewa wai ni a bani 20,000, ni a ba yaron nan 20,000 ya siya wando da riga, ya fi ƙarfin ya dambe da ni. To sai dai ina haka gidan dambe an ɗauki ihu ga ya ni ƙarami na kama shi ana ihu sosai.
Eh, tsoro ne, tsoro ne.
Yawwa, tsoro ne. Sai ya ce to ba za a yi damben kuɗin ba, mu idan mun yi turmi ɗaya da shi ya ba kisa. To turmi na biyu ne da aka dawo, sai Allah ɗora na kan shi, ban buge shi ba, amma sai na zo na mai irin da kawar ya faɗi ma dai. Ka gane? Sai sai da ya Yawwa, sai da ya duka ƙasa haka, sai da aka tallabo shi.
Na fahimta. Ka jijjige shi kawai dai. Na'am. To shine na ɗaya.
Na ɗaya.
Sai na biyu kuma fa, wayanda ka tunda ka ce guda uku ne.
Na biyu- Na biyu kuma dambe na da Ramadan Uban Fada. Ala Ramadan kenan a Kano.
Na'am na'am na'am.
Shi kuma gaskiya ba mu taɓa dambe da shi ba. Ya buge duk a lokacin duk wanda ya buge Manu a dambe. Sai na ƙudurin in dambe da shi, saboda a tam ɗin duk inda zaka duba a duniyar dambe haka sai ka ga ta hannun Manu. To sai kuma na buge Manu, ya buge Bagon Zaya, ya buge dai abokanai na dai da yawa. Lokacin mun yi mota Lokacin mun yi mota mun kai mu 18 matasa ban ina tunanin tun a wannan lokacin, sai dai wannan karan nake tunanin an aje matasan da muka zauna a Kano lokacin.
Sai ka ce sai ka ɗauko musu fansa.
Ya ba wanda bai buge ba a ɓangaren mu gaba ɗaya. To ni abokina ne, in an tayi dambe lokacin a Kano, in an tayi dambe zai zo ya samu irin 10,000, 5,000 yana bani. Kaga ba halin in dambe da shi saboda abin da Yawwa.
Sosai. Sosai, tabbas tabbas. Akwai mutunci.
To sai muka zo na zama dole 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 sai na dambe da shi ya, saboda Ɗan Liti ya ce
Kuɗi ya aza muku ne ko kuma me aka yi?
Ba kuɗi ba ne. Ɗan Liti yake ce ma Labaran, Wazirin Labaran Ɗan Gwamba, akwai damben da ba a taɓa yi ba, to ya haɗa shi, in ya haɗa shi zai ba shi ina ga 10,000 ne ko ya ce eh. Sai ya ɗauko kiɗi, na ɗauko kiɗin Ramadan, aka ce to mu yi dambe da shi ya. To a tam ɗin aka ce in ji har Ramadan ya buge ni, ya buge, ya rufe ƙofa, ya buge kowa za a Yawwa, sai Allah ya sa muka yi dambe da shi ya, Allah ɗora na kanshi na buge shi.
Na'am, kai kaɗai kenan ka rage na. Na'am, biyu kenan. To na ukun fa?
Sai Garkuwar Musan Kaduna. Shi ma a Kano ne.
Shi ma ka bige shi?
A'a, ba buge shi ne ba, damben muka yi da shi lokacin shi kuma ya bar Gurmaɗa ya koma Jamus, yana takura wa matasan Jamus. Muka yi dambe da shi ya, shi ma wannan damben da na yi gaskiya na ji daɗin sosai saboda na samu abin da ban yi tsammani ba.
To kahin in yi dip ɗin zuwa wata babbar tambaya da nake son in yi ma, a lokacin da kana matsayin Gurmaɗa Dogon Awilo, shin akwai matasan Jamus da kudu waɗanda a lokacin da dai kake magana suna tashe? Amma kafin mu je nesa, ka taɓa dambe da Alasan lokacin da kana matsayin Gurmaɗa?
A gaskiya lokacin nan Alasan ba zai iya dambe da ni ba a wannan tam ɗin.
Na'am na'am na'am.
Saboda lokacin Alasan bai kai ƙarfin a ce dambe da mu ba. Duk lokacin da ban mancewa akwai lokacin da ya zo yi dambe da Manun Kwalabe, ya buge Manun Kwalabe. Har lokacin zan ji in kama shi dambe, yana tunanin to wannan fa muna yana ɗan ganin mutunci na lokacin. Duk lokacin gaskiya ba zai iya dambe da ni ba a tam ɗin. Ba zai iya dambe da ni ba har ga Allah. To lokaci ɗaya ka san ita ɗaukaka ta Ubangiji ce. To lokaci ɗaya kuma ya zo Allah ya sa ya ɗaukaka ma ba mu haɗu da shi ba kawai, kuma Allah ya sa na dawo arewa.
Akwai Autan Mamman.
Autan Mamman. Mai dambe da Autan Mamman mana. Na gaya ma mai dambe da shi.
Wa ya bige wani?
Shi ya buge ni.
Na'am. To bari mu duk da dai akwai su da yawa, amma bari su ma kudu in taba kaɗan. Akwai Shaban.
Sha'aban.
Lokacin da kana Dogon Awilo.
A lokacin ba ma dambe da shi.
Zazu.
Lokacin da yana Dogon Awilo. Sha'aban mun taɓa zuwa garin su dambe. Ɗan Liti ya ɗauke mu. Sha'aban da yana bani tarihin damben na yi mamakin shi ne saboda lokacin Sha'aban ɗan ƙarami ne. Bai ma kai wai babba, ƙarami ne sosai, ba ma wai irin Ba mu a lokacin ya za a yi lokacin Dogon Sisko ne ma muka yi dambe da shi a tam.
Damben ya haɗa ku? To shi Dogon Sisko ɗin ya damben ku ya kasance?
Ya buge ni gaskiya a Dutse. Ya buge na riga.
Kisa ɗaya.
Kisa ɗaya.
Baka rama ba?
Ban rama ba.
Akwai Zazu.
Zazu gaskiya shi ma damben mu da shi a duniya damba ɗaya kisa ɗaya, ba mu ƙara ba.
Shi ya bige ka?
Shi ya buge ni. Har ga Allah.
Shi Zazu.
Eh.
Duk da dai daga baya ne ban sani ba, a lokacin da kana Dogon Awilo. Kun taba dambe ya taba haɗa ku kamar da irin su Autan Kudawa?
Eh, sosai ma. Mun yi dambe da Autan Kudawa.
Ya damben ku yake shi ma?
Damben mu da shi lokacin da ina Jamus, eh, Gurmaɗa ba kisa, sai da na Jamus na buge Autan Kudawa a
A'a, a matsayin dai shi Dogon Awilo din.
A'a, ba kisa gaskiya.
To, duk da ban san wasu da yawa ba, amma bari in dan je wurin wani babban muhimmin abu wanda kamar Shagon Kosilaye ma shi na su tuntuni ki son tambaye ka shi da ma tabbas.
Shagon Shagon Kosilaye, damben mu da shi, mun yi dambe da shi Katsina, na buge ka Shagon Kosilaye.
Katsina ka bige shi, ya taɓa bige ka?
Ya buge ni gaskiya.
Ok, nawa da nawa kuke?
Har ga Allah ya man kisa biyu, na mai kisa ɗaya.
Yana man kisa ɗaya kenan shi Shagon Kosilaye.
Har ga
Na'am. A Garkuwar Dutse ɗin nan, Garkuwar Dutse, eh, shi wanda tsohon Bahagon Mai Bulala.
Eh, ya buge ni Katsina, na buge shi Kano. Damban 50,000 ya buge ni Katsina, damban 50,000 na buge shi Kano.
Bai daga nan ɗaya da ɗaya kuke kenan, ba wanda ya ƙara ma wani kisa.
Ɗaya da ɗaya muke da shi Garkuwar Dutse.
To, zan ci gaba da lissafa wasu, amma dai bari in fara da most important abin da nake so in fahimta. Kana Dogon Awelo, kwatsam sai gashi ka dawo Dogon Mamman.
Wallahi.
Komai yana da dalili. Sha'awar kace kawai ta mai doka, wani ne ya mai doka, wani abu Gurmaɗa suka yi ma ka canza ka dawo Dogon Mamman, ko kuma me ya faru? Dalilin da ya sa ka bar Gurmaɗa ka dawo Jamus.
Gaskiya akwai wanda suka taɓa ma wannan tambaya, har mutum biyu, yan jarida. Gaskiya abu ne mai muhimmanci wanda gaskiya in ba wai dole bai kamata wai in ka fitowa ina faɗin shi ba. Tunda ka san an ce hidima ta taso ma ta mahaifiya. To ba wai dole sai ka fito duniya kana haɗa ma jama'a wannan hidima.
Na'am na'am na'am.
To akwai wani hidiman da ya taɓa taso man ne, wanda hidimar gaskiya mahaifiyata tana cikin wani halin da in ba ni ba, ba wanda zai iya taimaka mata saboda Tana buƙatar taimako sosai mai muhimmanci.
Tana buƙatar taimako.
Kuma ni ya saboda me, ni ne babba a wajen mahaifiyata namiji, sauran duk mata ne suna gida, daga mai ɗiya biyu sai mai uku sai mai huɗu. Kaga ba za a ce dole hidiman abin nan kuma ba lokacin barayi sun yawa a yankinmu. To bayan da zan iya gaskiya ya ta nuna man tana neman taimako, wanda ba wai dole sai na buɗe wai
Eh, kai tsaye dai, kai tsaye dai, eh, ba sai ka buɗe ku can din ba, ba buƙata.
To sai ina neman taimako, sai akwai wani mutumin Birnin Kebbi, ka ma san shi, to amma sunan shi ne na mance. Sai na kira shi a waya, ana ce mai ko waye, ma'aikaci ne dai, police ne ko. Sai ina neman taimako, sai na kira shi a waya, yake gaya mai, ina kuka, na ce mai kaji kaji halin da mahaifiyata ke ciki, ta kira ni a waya, yanzu ban san yadda zan sa kaina ba, da Allah ina neman taimako a taimaka min. Sai ya ce to ba damuwa, zai faɗi a cikin dandalin manyan arewa ta Gurmaɗa, za a taimaka min insha Allah.
Shi ba kude ne, ba Jamushe ne, ko kuma Gurmaɗa ne?
Lokacin ina Gurmaɗa kamun dawo arewa.
Eh, shi wani supporter yana ne shi?
Shi Gurmaɗa ne sosai ma. Ya ce min insha Allahu zai sa a taimaka ma. Sai na ce to ba damuwa. Sai na tsaya a haka. Sai mama akan mama na lokacin na yi waya na ya kai wajen sati 2, in dai ba ma shi zan kira ban buɗe waya, saboda ina baƙin cikin ta kira ni in mata na, saboda Yawwa, ban san me zan gaya mata ba.
Babu abin a ƙasa, baka san me zaka gaya mata ba.
Sai mutumin na kira shi a waya, yake cewa to an yi magana za a taimaka kaza kaza kaza. Kwaram ana haka sai ajan Bagon Zayya ne tashi a Kano, a me sunan garin nan, Lagos ɗin nan, Ibadan. Sai ya tashi, sai na ga an fance magana ta shi an taimaka.
An mai da hankali wurin ajon nashi.
An mai da hankali wajen ajan shi, ni an mai da ni ba
Magana ta kan aje ta gefe.
An aje ta gefe. Sai nake tunanin to shin wai ni ban da ban yi damban da zan nemi taimako ba?
Ya kamata a ce idan ka nema kai tsaye a ce abu an yi mashi ba tare da baɗan lokaci ba.
Yawwa, An taimaka man ba. Sai na yi haƙuri, abin na cikin raina na damuna. Sai na zo Makwa. Da na zo Makwa, Ali Macedi mai gida, Ali Macedi da shi da mai gida Muhammad Makwa, amma su ban gaya mai halin da nake ciki ba lokacin. Da na zo Makwa, sai mai gida Ali Macedi irin da ya wasa haka, muna zaune da ni da Shago Shashar da ɗan daba Kunnarin Kola, yake cewa zai ban kuɗi in dawo Jamus.
Jamus.
Yana mai wasa na cewa ni ai bai da kuɗin zai ba ina ka da lokacin gaskiya wasa muke da shi, ya ban ɗauke shi mai gida ba irin haka da irin samfota haka, ka san ba za a rasa ba wanda ake wasa.
Shi supportan Jamus ne kenan?
Yauwa, Jamus ne, Alin Mace Jamus ne.
Na sa Alin Mace.
Yauwa, to sai muna wasa da shi irin haka. Sai mai gida Muhammad Mako haka da shi ma dai muna irin wasa da shi haka, ban ɗauke shi irin mai gida jajirtacce irin yanzu yanda nake ɗaukar shi ba, ka gane?
Na'am.
Sai ya ce to an ce za a ɗauke ka dawo Jamus mana. Sai a gina matsalar ta ƙara faruwa dai.
Ga shi kuma a lokacin kana buƙaci.
Ina taimako, bari dan ba sai na faɗa maka ba, har an ɗan je kotu haka magana, ka gane, akan magana ta muhimmancin. Sai nake cewa Wannan tunda ba a taimaka min ba, gaskiya ni ina neman taimako, kuma gaskiya bai kamata a ce ina wani waje ba mahaifiya tana cikin wani hali ni ban taimaka mata ba. Kawai ana nan sai akwai wani mai gidana, shi ma AA Rano ne lokacin, sai ya zo ya ce za a ban 50,000 in koma Jamus. Na ce haba, 50,000 sai ka ce wani yaro, ai ko ni zan iya kyautar 50,000.
Kamar Junior da aka sai shi ma da ƙananan kuɗi ko?
Yauwa, na ce ai ko ni zan iya kyautar 50,000, me 50,000 kawai, irin haka dai wasa dariya. Lokaci ɗaya sai aka zo gidan dambe, sai Ali Ƙanin Bello ya zo ya ce na ji labarin Arewa ta hana su su yi ka, ya za ka koma ko ba za ka koma ba? Na ce mai gaskiya sarki, ina cikin wani hali mai mahimmancin wanda gaskiya zan iya komawa saboda ina cikin wata matsaloli.
Jarabawa sosai.
Eh, sai yake ce man to in dai ina ganin hakan zai yi fitar da ni matsalar ta, in dai bana tunanin kuma. Na ce to amma ni ina tunanin in koma wani abu ya ce ba wani, in dai na yarda da Allah ba wani abu zai faru.
Babu shi.
Sai na ce mai to ba damuwa, shikenan, zan je in shawara, zan kira mama na in gaya mata. Ana nan sai aka ce za a ban 100,000.
Aka ƙara 50.
Yauwa, aka ƙara mun. Sai na kira mama na, sai nake ce mata to kin ji, kin ji, kin ji. Sai take cewa ita to yanzu ya nake ganin? Na ce mata gaskiya matsalar ki ta fitawa din da in zauna da ki zauna cikin matsala gara ni in zauna cikin shi kawai ki yadda hakan ta faru. Sai na kira mama na da gaban Ali Ƙanin Bello, gaban wannan mai gidan nawa.
Wanda ya ce shi zai sayi kaɗan.
A'a, ba shi ba, wani dai AA Rano yana aiki gidan AA Ka gane?
Na'am. Eh, na'am.
Sai na kira ta nake gaya mata, sai na bata suka yi magana da shi ya. Sai yake cewa insha Allahu shi bayan ma wannan abin da aka man zai taimaka, shi ma zai ƙara bani wani gudunmawa ya taimaka min in fita da wannan kunyar.
Na'am na'am.
Sai na ce to na yadda zan koma. Aka je gidan dambe kawai lokaci ɗaya aka ce Dogon Awilo, na ce na'am. Aka ce mun siye ka ₦100,000, za a koma arewa? Na ce a bani, zan koma arewa. Sai aka ban arewa. A nan ne aka dingi wannan yayi surutu, wannan dai, amma ni na san halin da nake ciki.
Na'am na'am.
Sai na anshi kuɗin, da na anshi kuɗin aka samu damba da Bahagon, wa ake cewa Bahagon Dutsen Mari. Sai aka samu na dambe wani mai gidanmu ne.
Ba wancan Bahagon Dutsen Marin da kuke magana ba.
Ba shi ba, wani yaro ne.
Eh, shine nake mutane bayani.
Yawwa, ba babba lokacin ma ai ba ne ba babba. Yawwa, yana Ibadan.
Eh, na san shi. Mutane ne ke bayani don su fahimta, don ka san da an ce Bahagon mu Dutsen Mari kowa san wanda ake magana ne.
Yawwa, to wanda ke Ibadan.
Na sani, na sani.
Sai aka samu da damban 50,000 da shi ya. Allah ya ɗora na kai sai na buge shi. To a wannan takamaiman gaskiya na koma gida da kuɗi ya kai wajen 500,000 a wannan komawa. Ina gaya ma har Allah ya sa na fitar da komai da komai, har dai komai Allah ya sa ya lafa. Na matsalolin abin da
Ta kai tsaye, Dogon Mamman.
To.
Buƙata ce ta sa ta suma Baka same ta ɓangaren Gurmaɗa ba, sai ka zo ka same ta ɓangaren Jamus.
Na nemi. Same.
Halacci aka yi ma shi suke dalilin zu barin